A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwanmu masu sauraronmu da kallonmu, muna muku fatan alkhairi da fatan mun wayi gari lafiya kuma muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Allah muke roƙo ya warkar da marasa lafiyanmu, ya yafe mana laifukanmu, ya amfani da mu wajen ɗaukaka wannan addini nasa domin tsarkin sunayensa. Allah ya mana haka ba don halinmu ba. Kamar yadda na sha faɗa cewa Allah ya azurta wannan ƙasa musamman da itatuwa da tsirrai wanda za mu iya cewa magani ne ga ɗan adam, wanda sai iya wanda muka sani. Bincike ƙara zurfafa yake, magunguna ƙara fitowa suke. Akwai wanda dama an riga an binciko su suna nan, sai dai Allah ne bai ba da iko an faɗe su ba. To da yake karatun na da yawa, sannan kuma matsalolin na da yawa, to itatuwan ma da tsirran da ciyawoyin suna da yawa. Kuma tun yarda Allah haka nan za mu yi ta zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya, muna faɗa muku, kuna dubawa kuna haɗawa. Allah ya datar da mu, ya sa albarka a cikin wannan aikin da muke. Amin summa amin. To yau cikin ikon Allah za mu yi bayani ne akan wata ciyawa wadda take fitowa a ƙasa. Za mu iya cewa idan damuna ta kama, kusan duk wani gefe na cikin gari ko daji ko karkara za a ganta kamar aban nan, ga ta nan ko'ina akwai ta, ba ta da wahala matuƙar gaske. Wadda kuma tana ƙunshe da abubuwa da dama ita ma wanda sai dai abin da aka gani. Wannan ciyawa kamar yadda kuke kallonta ga ta nan mai suna a wannan yanki da muke ɓangaren Abuja, Kaduna, Niger, Kano, Katsina. Ban san suna da wani suna da suke kiranta ba illa rai ɗore. Rai ɗore wata ƙaramar itaciya ce wadda take da amfani matuƙa, wanda da harshen Hausa akan kira ta da rai ɗore kamar yadda na faɗa a irin wa'annan yankunan. Amma a wasu jihohi kama Sokoto, Kebbi, Zamfara sukan kira wannan ciyawa da suna sanga-sanga. Wannan ciyawa ba nan ta tsaya ba, ba kuma a Najeriya ta tsaya ba, ta karaɗe kusan duniya. Ƙasa za mu iya cewa ɗaiɗai ne wanda babu wannan ciyawa ta rai ɗore. Idan ka tafi ƙasar Germany, suna kiran wannan ciyawa da suna kafikasi, kafikasi. Idan ka tsallaka ƙasar Indiya, suna kiran rai ɗore da suna saunda ko kasaunda, kasaunda. Idan ka harba can ƙasar China, suna kiran wannan ciyawa da suna wangjidim, wangjidim. A yaren Faransa kuma suna ambatar rai ɗore da suna bentem, bentem. Rai ɗore tana da tsayi wanda tsayinta zai kai mita 1.8.
Ana magani da ita sosan gaske. Ga mai fama da lalurar nan ta zazzaɓin typhoid mai taso ma mutum da yamma, akan samu ganyenta sai a daka ganyen tare da gero, sai a yi gumbarsa, a yi gumba da shi, irin gumba ta gero ɗin nan da ake. To za a samu ganyen rai ɗore ɗanye sai a daka ta da gero, sai a yi gumba haka, sai a riƙa damawa ana sha kamar kunu. Ga duk mai fama da typhoid, na zazzaɓin typhoid, to ya amfani da wannan. Insha Allahu kun rabu da zuwa asibiti. Ana maganin shawara da ita. Idan aka ɗan tafasa ta ganyenta, ana shan wato rabin rabin kofi, rabin rabin kofi, kofi a raba shi to a ƙara raba shi. Tana wannan magani matuƙar gaske. Tana maganin guba, ma'ana ko wani abu mai sa haɗari a ciki. Yaro ne ko babba ne, idan mutum ya sha kananzir ko wani abu mai guba, ana tafasa saiwarta a bashi ya sha kafin ya ci abinci. Rai ɗore ga mai ciwon jijiyoyi, jijiyoyin jikinka suna ciwo suna raɗaɗi, za a samu saiwarta da saiwar geza. Wani ice yana nan za ku gan shi ya fi yawa a Katsina. Geza. Idan aka same su su biyu sai a tafasa, ya riƙa surace da shi, ba sha za a yi ba. Ya riƙa surace. Rai ɗore tana maganin malaria. Za a samu saiwar, dukkan saiwarta za a tuge da ganyen, sai a saiwar, sorry, saiwarta za a cire, sai a haɗa da ganyen beji, darbejiya, a tafasa, sai a yi surace da shi. Ba sha za a yi ba, a yi surace da shi ko kuma a yi wanka da shi. Rai ɗore tana maganin tari matuƙar gaske. Idan aka tafasa aka sha rabin rabin kofi, kan ma ya kai kamar cokali 3 haka. Rai ɗore tana maganin basir mai tsiro. Basir mai tsiro. Idan aka daka saiwar da ganyen sai a markaɗa su ya zama kamar wani mai haka, sai a riƙa shafawa inda tsiron yake fitowa. Ka ci gaba da wannan ɗan uwa, insha Allahu rabbi sai ka nemi basir mai tsiro ya ɓace. Ana shanya ganyenta ya bushe sai a daka, a haɗa da garin lalle, a kwaɓa, a riƙa shafa shi a jiki. Bayan wani lokaci sai a shiga a yi wanka. Yana taimaka ma fata matuƙa daga zafin rana da wasu ƙuraje da wani ƙaiƙayin jiki. Yana sa fata ta yi laushi. Sai dai tana da sharuɗa. Masu ciki ba sa shan rai ɗore domin tana buɗe abin da ke ciki da duk wani abu da ke ciki ya waje. Sannan mai shayarwa ita ma ba ta shan rai ɗore. Sai dai me? Amma za su iya surace da shi domin wani ciwon jiki ko ciwon kai, ana iya tafasa ta mutum ya surace da shi. Wannan shine kaɗan muka tsakuro muku daga amfanin wannan ciyawa ko wannan itaciya ta rai ɗore, wadda ta gama duniya da magunguna. Musamman ƙasar Germany suna amfani da wannan itaciya ta hanyoyi daban-daban. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya warkar da mu. Kar a manta da subscribing da sharing Da comment. Ina mana fatan alkhairi.